بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Malaki cewa al-muqaddimat, wato muqaddima dangane da abin da ya shafi littafin, talhisi ne na wasu abubuwa wanda yake so ya takaita, wanda adatan malaman fannoni da yawa na ilimi sun saba da cewa idan za su yi magana akan al'amarin da ya shafi wani ilimi, sukan ambaci abubuwa uku zuwa huɗu, wato muqaddima shi suke cewa muqaddima. A cikin muqaddima galibi akan ambaci ta'arifin ilimi, wannan ilimin da za su yi magana akan shi wani irin ilimi ne, me yake nufi, wato su arrafa maka shi bitalhis, ai maka bayaninsa. Sannan su yi magana akan maudu'in wannan ilimi din, wato ilimin akan menene yake magana, menene abubuwan da ilimin yake bincike a kansu. Sannan sai zo maka akan fa'idan ilimin. To tunda ka san akan me yake bincike, me yasa ko me zaka samu in ka san wannan ilimi din? So shi suke haɗawa sai su ce mishi al-muqaddima, wato abubuwan da za a yi maganan su akan littafin sai lakasa su da ce musu muqaddimat. Sai malai ke cewa muqaddima ya shafi abubuwa kamar haka: ta'arifun nahwi, wato bayani akan ma'ana na nahwu, mawdu'uhu, da kuma mawdu'in nahawun shi gaba ɗaya, akan me nahawu yake magana, me nahawu yake so ya kai ka zuwa gare shi, thamaratuhu, ainihin fa'idan ilimin nahawu, idan ka iya ilimin nahawu me natija, me za ka kai zuwa gare shi. Sannan nisbatuhu, to tarihinsa da kuma zuwa ina ne ake jingina shi. Wadi'uhu, wa ya fara samar da ilimin nahawu a tarihi, wato daga wane ne aka samo cewa shi ne ya fara sanya ilimin nahawu. Na biyar shine hukmu shari' fihi, to menene hukuncin shari'a kuma akan sa. Kowane ilimi zaka ga shari'a yana cewa wannan ilimin ya halatta, wannan ilimin bai halatta ba, wannan ilimin misali makruhi ne ko wasu abubuwa makamantan haka, sai dai a ɗauka miƙdarin hajan musulmi a kansa. Sai fara da abu na farko, ya ce ta'arif, wato ta'arifin ilimin nahawu. Me nahawu yake nufi? Sai ce kalimatun, kalimatu nahawu tutlaqu fil lughati al-arabiyya ala iddati ma'ani. Wato kalmar nahawu a lugar larabci, duk inda kaji sun ce nahawu, abin da suke nufi, ya ce ana nufi da shi abubuwa da yawa. In aka ce nahawu a lugha tana da ma'anoni da yawa. To shi wani ma'ana yake nema a nan gurin? Sai ya ce minha aljiha. Daga cikin ma'anonin nahawu akwai jiha, wato fuskaci. Ka ce na fuskanci wani, kamar na tafi wurin wani, to wannan fuskantar da kai mishi wannan nahawu ce. To kaga wannan a lugha kenan, ba istilahin nahawiyin ba. Yake cewa taqulu zahabtu nahwa fulanin, zahabtu nahwa fulanin, wato na tafi wurin wani, ka fuskanci wani, wannan fuskantar da kai zuwa gare shi suna ce mishi nahau. Wato misali ittajahtu nahwa Zaid, na tafi wurin Zaid, wannan fuskantar da kai zuwa ga Zaid nahau ne. Ai jihatahu, wato ɓangaren Zaid, wurin Zaid. Wa minha ashibhu wal mithlu. Daga cikin ma'anonin nahau akwai ainihin kamanceceniya, ka ce abu kaza na kama da abu kaza, kaga wannan shi ma nahau ne, wato kamanceceniyan abu da abu ana ce mai nahau. Yake cewa taqulu Muhammadun nahwa Aliyin, ai shibhuhu wa mithluhu. Zaka ce Muhammad yayi kama da Ali, ai abin da kake nufi Muhammad na kama da Ali a sifofinsa ko a wasu ɗabi'un shi. Kaga shi ma kamanceceniya ana itlaqin sa a lugar larabci da nahwu. Yake cewa wa tutlaqu kalimatu nahwu fi istilahil ulama'i ala العلم بالقواعد التي يعرف بها أحكام أواخر الكلمات العربية في حال تركيبها. Wannan shine ainihin ma'anan nahawu a wajen malaman ilimin nahawun kenan su kashin kansu. Me suke nufi da nahawu in suka ce wani ilimi ne wanda yake baka wasu ka'idoji da zaka iya fahimtar hukuncin ƙarshen kalma a cikin lugar larabci yayin da zaka gina ta. Misali, idan ka ce ƙala Muhammadun, zaka iya fahimtar cewa Muhammadun fa'il ne na ƙala, don haka hukuncinsa shine rufu'a. Ta yaya ka binciko wannan? Wannan istinbadi ne na ilimin nahawu. Kaga ilimin nahawu abin da yake koya maka kenan, fahimtar hukuncin ƙarshen kalma, ta yadda zaka iya gane yayin da zaka gina kalma a lugar larabci, wannan kalmar menene mauƙinta na irabi, wani hukunci take da shi, rufa ne, nasba ne ko jarra. To kaga inda ilimin nahawu yake aiki da ilimi ne da zai baka ka'idoji da zaka yi wannan aikin. Sai yake cewa min al-i'rab wal bina, wato zai koya maka yadda kalma take jujjuyawa da kuma inda take tabbatuwa. Misali, qala Zaidun, kaga Zaidun za a ce ra'aitu Zaidan wa marartu bi Zaidin. Kaga Zaid ya canza sifofi har uku, rufa da nasba da jarra. Wannan i'rabi kenan, sassauyawa. Akwai kuma bina, lokacin da ga kalma ta lizamci hala guda ɗaya a kowane irin hali na i'rabi ta zo sai kaga bata sauya ba.
To nahau na yin wannan aikin. Wama yatba'u dhalik, wato da abin da yake bayan haka. Al-mawdu', wato abin da ilimin nahau yake bincike akan safa, sai ya ce wa mawdu'u ilmin nahau al-kalimatul arabiyya. Ilimin nahau bai da alaka da yaren Hausa, bai da alaka da yaren Turanci, bai da alaka da kowane yare a duniya, kawai ya taƙaita ne da lugar Larabci. In ban da lugar Larabci, ilimin nahau ba inda yake aiki. Kaga ba za ka yi amfani da nahau ka kama mutum a kuskuren magana a Hausa ba, saboda ba ruwan shi da yaren ku. Min jihatil bahath an ahwali hal mazkura, wato ta fuskacin bincike akan wannan sifa ɗin da ya bayyana maka a baya. Wata sifa ce? Ai awakirul kalimatul arabiyya fi hali tarkibiha, hukuncin ƙarshen kalmomi a yayin da za a gina wa'innan jimlolin kenan a magana. Abu na uku ya ce athamara, fa'idan karantar ilimin nahawu. Me yasa muke so mu samu ilimin nahawu? Me za mu amfana in mun karanta ilimin nahawu? Sai yake cewa wa thamaratu ta'alluma ilmin nahawu siyanatul lisani anil khata fil kalam al arabi. Zai kiyaye maka harshe. Ta yaya harshen ka zai zamto bai yi kuskure ba? Ta yaya harshen ka zai zamto in za ka yi magana da yaren Larabci ka faɗi daidai? To shine abin da ainihin nahawu yake koya maka, ta yanda za ka sanya kowace jumla a inda ta dace da ita, ka ba kowane suna haƙƙin shi na irabi. Wa fahmul qur'anil karim wal hadith nabawi fahman sahiha, da kuma ainihin fahimtar alqur'ani kyakkyawan fahimta, da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi shi ma kai musu wato fahimta ingantacce. Kaga kenan ilimin nahawu zai baka abubuwa guda biyu: fahimtar shari'a, ta yanda idan shari'a ta kawo magana zaka iya fahimtar me shari'a take nufi. Ta yaya ka fahimta? Albarkacin saninka da ƙwarewanka da ilimin nahawu. Sakamakon hukuncin fa'ili daban, hukuncin maf'uli daban. Canzawan abu daga fa'ili zuwa ainihin maf'uli na canza ma'ana. Yayin da ka iya gane wannan, to zaka iya fahimtar hukuncin da shari'a ta zo maka da shi a alƙur'ani ne ko a hadisi. Ya ce allazaini huma aslu shari'atul islamiyya wa alaihima madaruha. Wa'innan abubuwan guda biyu da ambata, ainihin alƙur'ani mai girma da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, abubuwa ne wanda su ne a kan su ne ake juya shari'ar musulunci. Duk wani abu da za a fitar da shi na hukunci a shari'a, wajibi kaga ya koma zuwa ga ɗayan biyun nan: a samo wani abu da aka dogara da shi a alƙur'ani ko aka dogara da shi a sunna. To ta yaya za a samo alƙur'ani in ba a fahimci me Allah yake san cewa ba? Tunda alƙur'ani arabi ne, kaga kana buƙatan ka san me Allah ya ce kafin ka iya fito da hukunci daga cikinsa. To wannan na ɗaya daga cikin ayyukan nahawu. Ya ce nisbatuhu wa huwa min al-ulum al-arabiyya. Nisban wannan ilimi din yana komawa ne, ainihin nisbansa tarihi ne wanda yake komawa zuwa ga ainihin Larabawa. Ilimi ne kawai wanda yake banci lugal Larabawa. Ya ce wal mashhur, wato yana na magana akan wanda ya fara sanya ilimin kenan, wadi'uhu kenan, za ka ga bai rubuta ba. Ai nisbatuhu, nisban ilimin daga wa aka samo shi. Yake cewa wal mashhur anna awwala wadi'in li ilmin nahw huwa Abu Aswad ad-Du'li. Wannan kuma abu ne da ya shahara tsakankanin malaman nahawu cewa Abu Aswad ad-Du'li shine mutum na farko wanda ya fara ilmantar da mutane ilimin nahawu, amma da umarnin wane? Ya ce bi amri Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Imamu Ali ne nan ya fara ce ma Abu Aswad ad-Du'li a sanya ainihin wato ƙa'idoji wanda zai ba wa ajami, musamman mutanen da suka shigo bayan musulunci ya yi faɗi, wanda ba arabi sun shigo garuruwan Larabawa, a koyar da su yadda Larabci yake da ƙa'idojin magana da Larabci, wanda haka zai sauƙaƙe musu fahimtar mene Alƙur'ani yake cewa. Ba za su yi kuskure a wajen fahimtar aya ba, ba za su yi kuskure wajen fahimtar hadisin manzo Allah ba. Wanda malamai suke ruwaita da yawa cewa kissan tana komawa zuwa ga wata aya cikin Suratul Bara'a ne, wa adhanu minallahi anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Aka ce balaraban da ya karanta sai ya ce wa rasulihi. To kaga an samu matsala. Sai malamai suka ce nan gurin in ka ce wa rasulihi shikenan, in kana sana ka kafirta, saboda ka jingina wa Allah tabaraka wa ta'ala barranta daga manzansa. To kaga nan gurin aka samu mana mahimmancin a san Larabci, a san hukunce hukuncen shi, domin a iya fahimtar Alkur'ani fahimta mai kyau. So Abu Aswad Du'uli shine nan ya fara sanya wannan ilimi din. Yace hukumu shari fihi, hukuncin shari'a akan wannan ilimi, wa ta'allumuhu fardun min furudil kifaya. Koyan wannan ilimi din faradi ne kifa'i, ba wajibi ne akan kowa da kowa sai ya tashi ya san nahau ba, amma dai wajibi ne a cikin al'ummar musulmi a samu wasu ɗaiɗaikun mutane Su tashi su karanci ilimin nahawu, su ilmantar da al'umma, wanda su in suka ilmantu da wannan ilimin za su iya samarwa da al'umma hukunci wanda ya daidai da shari'a. Kaga kenan koyansa min kibalin kaman a ce sallah ne ga gawa da yi mata sutura har zuwa kai ta makabarta. Wannan ilimi ne kifa'i, ba aini ba ne akan kowa da kowa. In wasu suka yi shi kenan ya faɗi akan saura. Sai fara da cewa Bismillahir rahmanir rahim, qala al musannif.
So an karanta ko?
Na'am.
Kamar tsallake wani wuri.
Menene? Okay, na'am. Wa rubbama ta'ayyana ta'allumuhu ala wahidin fasara fard ainin alaihi. Zai iya yiwuwa a shakhasa wani mutum, wato wasu al'umma sai su ce wane yanzu misali mu uzurori sun mana yawa, ba za mu iya zuwa mai karatu ba, shekaru, uzurorin rayuwa. Sai a ɗauki wani sai a ce yanzu kai an ɗaura maka zuwa ka je ka koyo wannan ilimi ɗin. To yanzu kai akan ka wannan ba fardu kifa'i ba ne, fardu aini ne. Wajibi ne akan ka ka je ka karanci ilimin nahawu da dukkan yanda za ka yi, domin kai menene? Kana wakiltan wasu al'umma ne. Wannan kamar ɗalibai, ɗalibi ya bar wasu al'umma ne wanda suka wakilta shi. Kaga an wakilta shi suka yi, ya zamto yanzu shi wajibi ne akan sai iya ilimin nahawu. Su kuma fardu kifa'i ne, to sun turo wani ya wakilce su a ciki. So shine abin da yake magana akai cewa wa rubama ta'ayyana ta'allumuhu ala wahidin fasara fardu ainin alaihi. Wato za a iya ayyana wani mutum, shi wannan mutum sai ilimin ya zamto ya zama mishi aini ne, dole ne sai ya je ya koyo shi. Qala al-musannif, yake cewa malamin littafi yake cewa nan gurin akwai mulahaza. Wani gurin za ga yayi rubutu da bakin alƙalami, to na asalin mai littafin ne, Ibnu Ajurum kenan, tunda muqaddimatu Ajurumiya ta sace. So in ya ce qala al-musannif da bakin tawada, na asalin mai littafi ne. Wa aqulu za ga yayi rubutu da ja, shi kuma ban san ko nuskan yan uwa irin nawa ba ne, to wannan na mai sharhi ne. So ba sai mu riƙa cewa qala al-musannif ba, kawai muka ce qala za mu tsallake. Yace qala al-musannif wa huwa Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji al-ma'ruf bi Ibn Ajurum. Wato mai littafin kenan shi wannan malami Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad wanda aka fi sani da Ibn Ajurum, al-maulud fi sana 672 wa 600, wato ainihin wanda aka haife shi shekara 672, wal mutawaffa fi sana 23 wa 700, ya rasu shekara 723 min al-hijratu nabawiyya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine shekaran da ainihin mai littafin Ibn Ajurum ya rasu kenan. So ya kawo maka wani abu ne daga cikin rayuwarsa. Sai ce qala al-kalamu huwa al-lafdhu al-murakkab al-mufid bil wada. Al-kalam shine farkon abin da suke bahasin sa a cikin lugal arabiyya, musamman a nahawu. Mene kalam ke nufi? Sai ce kalam ibara ne an abubuwa guda huɗu, dole ne sai sun haɗu sannan a iya itlaqin kalam akan wannan jumla din. Shine zamto wannan lafazin ne murakkabi ne, bayan ya kasance lafazi ya zamto murakkabi, ya zamto mufidi mai amfani, sannan Larabawa ne suka yi amfani da shi a asali, ainihin ba sanyawan wasu ba ne daban. Sai yake cewa wa aqul, to kaga wannan mai sharhi kenan Muhiddin Abdulhamid, wannan maganar sa ne. Sai yake cewa lil lafzi al kalam ma'nayan. Al kalam na da ma'anoni guda biyu, akwai ma'ana ta lugha, akwai ma'ana ta istilahi. Shine yake cewa ahduhuma lugawi wa thani nahwi. Ma'ana na farko na kalam akwai ma'anar lugha, ma'ana na biyu akwai ma'ana ta istilahi. Istilahi shine abin da malaman nahwu suke nufi da shi. Yace ammal kalamul lugawi fa huwa ibaratun amma tahsulu bi sababihi al-fa'ida, sawa'un akana lafzan am lam yakun, kal khatti wal kitabati wal ishara. Wato ma'ana na farko ta lugha shine dukkan wani abu da za a iya samun fa'ida da shi. Duk wani abu da zai iya samar da fa'ida a kwakwalwan ɗan adam, to wannan abun ana kiran shi da magana, amma a lugha. In dai har wannan abun zai sa in iya fahimtan wani abu, ya kawo min wani sako cikin kwakwalwata, to wannan abun sunan shi magana. Amma gurin suwa? Wajen malaman lugha, ba wajen malaman nahau ba. Misalin haka shine kamar rubutu. Yanzu a iya zuwa a jikin bango a zana Allahu, kuma ka karanta ka gane abin da ake nufi, sako ya zo. Kaga wannan magana ce a wajen malaman lugha. Haka zalika za a iya zuwa a yi zane. In aka yi zane ka iya fahimtar me ake nufi da zanen nan, sako ya zo kwakwalwanka, ba magana ba ne wannan, amma kuma ka iya ganin, ka iya fahimtar me ake nufi da shi. To wannan magana ne a lugha, a wajen malaman lugha. Wal ishara, haka zalika ishara shine ke ba da misali, kamar mutum ya ce maka misali ka ci abinci, maimakon ka ce e ko a'a, sai ka kaɗa kai sama ko kai haka, wanda hakan ke nufin e in ka kaɗa kai sama, in ka juya kuma ma'anan a'a. Kaga wannan ma magana ce, amma a wajen malaman lugha kawai, ba a wajen malaman nahau ba. Yace wa ammal kalamun nahwi fala budda min an yajtami'a fihi arba'atu umurin. Amma kalam a istilahin na malaman nahau, Kafin a iya kiran abu da kalam, dole ne ya zamto an samu cikan sharuɗa guda huɗu. Na farko ya ce al'awwal an yakuna lafzan, dole wannan abin ya zamto lafazi ne. Kaga tun a nan gurin sun cire maka maganan kitaba, sun cire maka maganan khat da ishara. Wa an yakuna murakkaban, ya zamto murakkabi ne, ba kawai abu ne wanda yake mufrad ba, abu kawai ɗaya tilo a sanya shi ba zai zamto magana a gurinsu ba. Abu na uku ya ce an yakuna mufidan, to bayan ya kasance murakkab dole ya zamto ainihin ya fa'idantar, ya kai ma'ana zuwa ga mai saurare, mai ma'ana ya iya fahimtar cikakkiyar me ake nufi da ita. Warrabi an yakuna mawdu'an bil wada'i arabi, to bayan ya zamto mai ma'ana kuma sharaɗin su shine ya zamto Larabawa ne suka sanya wannan lafazin ake magana da ita. Kaga kenan kalma ba ta Larabci ba ba za ta zamto kalam a gurin malaman Larabci ba. Shi yasa ma tun farko ya ce ilimin nahawu ba ruwan shi da kowane yare, inna ma kawai yana bincike ne a cikin lugar Larabci din, mene Larabawa suke magana akai. Don haka lafazin da Larabawa suka sa akan shi suke magana, amma wanda ajami suka yi amfani da shi a wurinsu shi baya bincike cikin wa'annan abubuwa ɗin. Ya ce wa amma wa ma'ana kaunihi lafzan, to yanzu zai fara magana ɗaya bayan ɗaya wa'annan guda huɗu ala nahwi tafsil, me yake nufi da su ɗaya bayan ɗaya. An yakuna sautan mushtamilan ala ba'd al-huruf al-hijaiyya allati tabtadi'u bil alfi wa tantahi bil ya'i. Wato abin da yake nufi da kasancewan shi lafazi shine ya zamto maganan na ɗauke ne da haruffa daga cikin huruful hija'iyya. Huruful hija'iyya kuma wannan dai da muka san su daga alifin zuwa ya'un, dole ya zamto daga cikin su ne aka iya ciro wasu haruffa aka haɗa lafazi. To wannan shi suke nufi da cewa lafazi ne. Wa mithaluhu Ahmad wa yaktubu wa Sa'id. Kaga waɗannan kalmomi ne guda uku ainihin wanda sukan ba da sauti kuma an ciro su ne daga cikin waɗannan huruf ɗin, kaman Ahmad, kaman yaktubu da Sa'id. Kaga harafin alif akwai ha, akwai mim, akwai dal, haka sauran su ma. Fa inna kulla wahidatin min hadhihi al-kalimat ath-thalath inda an-nutq biha takunu sautan mushtamilan ala arba'ati ahrufin hijaiyya. Duk lokacin da zaka furta wa'annan misalan da ya bayar guda uku, da Ahmad da yaktubu da Sa'id, zaka ga sai ka haɗa haruffa huɗu cikin huruful hijaiyya sannan zaka iya laffaza su. Kaga kenan lafazi ya samu daga cikin huruful hijaiyya. Sai ce fal isharatu mathalan la tusamma kalaman inda nahwiyin. Dan haka ishara, a ishara zuwa ga wani abu, wannan baya zamtuwa magana a wajen malaman nahwu. Ishara ko da ko fa an iya fahimtar ma'ana, kai ishara zuwa ga mutum ya ce maka ina ne abu, ina ne hanya abu kaza, sai ka ishara da hannu, ka fahimci me yake nufi kuma zaka aikata. Amma su a gurin su wannan ba magana ba ne saboda ba lafazi ba ne. Yake cewa li adami kauniha sautan mushtamilan ala ba'd al-huruf, saboda wannan baya ɗauke da haruffan da suke da buƙata, kawai ishara ne da hannu ko da wani abu. Wa in kanat tusamma inda al-lugawiyyin kalaman li husul al-fa'idati biha, ainihin koda kuwa a wajen malaman lugha sun kira wannan abin da cewa magana ce, saboda su kaidin magana a wurinsu shine mene? Kawai fa'idantar da ma'ana, ya zama an iya fahimtar wani abu daga wannan abun. Zane ne, rubutu ne aka yi a ƙasa, a bango ne, ishara aka sanya, kamar abin kan titi mai ishara binan binan, yana ba da ma'ana, amma kuma ba zai zama magana ba a wajen malaman nahawu. Amma a luga saboda ya ba da ma'ana, to dole ya zamto ainihin an iya fa'idantuwa da shi da ma'anarsa, sai a kira shi da cewa to wannan kalam ne a gurin malaman lugha kenan. So insha Allah ina ganin zamu iya tsayawa a nan gurin, sai mu ɗauka daga darasinmu na gaba, wa ma'ana kaunihi murakkaban, sai mu tashi cikin karatunmu na sati mai zuwa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.